أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 10 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, shekara ta 1445. Ci gaba da karatunmu a cikin littafin Al-Mashakil Zawjiyya wa Turuq Ilajiha na babban malami Mahmud Ahmad Rashid. Muna cikin ko mun kai ƙarshen mushkila ta huɗu, mushkila arrabi'a. Shine malam ya ce daga cikin matsalolin maza na huɗu, shakku wasu zannu bi zawjatihi. Miji ya waye gari yana da shakka kuma yana da mummunar ainihin zato akan matarsa. Wannan yana haifar da rashin zaman lafiya da rushewar gidan aure. Ɗan uwa musulmi, lokacin da ka hana idan ka bacci, ka hana ainihin kanka sakat, babu dare babu rana, ka aika magabata domin su wayi gari su je su tambaya ma, ka roƙa, ka tambaya, ka hana kanka ci, ka hana kanka sha, ka yi kayan lefe, ka kama ɗaki, ka kama gida, ka gyara, kai komai. Duk a lokacin ɗan uwa musulmi baka yi nuna na mata zato ba, baka ainihin ce ita ba mutumiyar kirki ba ce. Sai bayan ta zama matarka ta hanyar ainihin kalmar shahada da amana, sai kuma ka waye gari kana munana mata zato, kana ainihin rashin samun tabbas akan ita wannan matar taka. To lalle dan uwa, shakku akan ɗabi'a da halin mata na tafi ta ko wani abu mai kama da haka yana daga cikin abin da yake rushe gidan aure gaba ɗaya. Da haka nan ki kyautata mata zato, abin da ya bayyana karara shine abin da zaka yi hukunci da shi. Abin da ainihin wato kwashe-kwashe ne ka ajiye shi a gefe, kar ka bari shedan yi wasa da rayuwarka ko yi wasa da tunaninka domin lalata gidan aure. Kar ka manta mun karanta hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labarin yadda shedan yake aiko rundunarsa zuwa gidan duniya. Dukkanin wanda zai zo ya koma, idan ya koma wajen shedan sai ya ce masa bai yi ƙoƙari ba. Amma wanda ya koma ya ce masa yau na raba wani da wanci, auren ya mutu, sai ya ce kafi kowa aiki, kafi kowa ƙoƙari. Da haka nan sai ya ɗauki hula ta girma, ta martaba, ta matsayi, sai shedan ya ba wannan ainihin wato wanda ya zo yi wannan aikin a gidan duniya. Allah madaukin sarki ya ba mu ikon tsayuwa da kafafunmu domin ainihin kunyata shedan da nuna ma shedan bai isa ba. Mala ya ce al-mushkila al-khamisa, matsala ta biyar wanda maza suke da shi, yuhaddadu biz-zawjati thaniya, shine cewa zai ƙara mata kishiya. A kalmar kishiya kalma ce wanda take mummuna, domin duk sanda aka ce wani kishiyan wani ne, bi ma'ana har abada ba za su jitu ba kuma ba za su yi zaman tare ba. Da haka shi yasa a larabci sai a ce az-zawja as-thaniya, mata ta biyu. To sai ka samu da yawa daga cikin mazaje suna ma matansu barazana da ƙarin aure, ko mata ta biyu ko mata ta uku ko mata ta huɗu, wai sai su mata barazana. Har mata a wani lokacin ma suna ɗauka cewa a ƙara musu abokiyar zama wanda shari'a ya bayar da cewa za a iya aurenta, kamar wani abu ne daga cikin nau'i na azaba. Subhanallah. Ƴan uwa maza ku kuke ja har mata su waye gari su tsinci kansu a cikin wannan halin. Malaci min al-mashakil al-muhimma, yana daga cikin matsala babba allati tafakkaka al-usra, wanda take watsa gidan aure. Anna ba'd al-azwaj, waɗansu daga cikin mazaje, yuhaddadu zawjatahu, sai kaje yana matarsa barazana, wa yudayiquha, yana sanya mata bakin ciki da damuwa, bi qawlihi, da zancen cewa sa tazawwaju bi ukhra, ai sai in auri wata. Ni ɗin nan da kika gani mata bi na suke ina ki, in yau ina son ƙara aure kafin sati mai zuwa ya zo na ƙara. To sai me dan ka ƙara? Dama ba dan Allah za ka yi auren ma, za ka yi ne dan ka sama wata bakin ciki? Kana da niyya kenan fasida, Allah ba zai taimake ka ba. Kai za ka yi auren ba za ka samu zaman lafiya ba, za ka samu kwanciyar hankali ba, za ka samu jin daɗi ba. Dan uwa musulmi, ka ƙara auren ne dan shari'a ta ce ka ƙara auren. Ka ƙara auren ne dan kana jin cewa ya kamata ka ƙara auren, kuma za ka bi umarnin Allah ne da manzonsa. Sai ka jana ta sa ta zawwaju alayki, sai na ƙara miki kishiya. Wai har ma ganin yake wai idan yayi auren wai ba kansa yiwo ma auren ba, wai matar sa yiwo ma auren. Aba dan uwa musulmi, shin idan za ya auren nan wa zai biya sadakin? Waye zai kama gidan? Hakkin saki a hannun wa yake? Ci da shayarwa yana hannun waye? Koyar da addini yana hannun waye? Ba ita za ka yi ma kishiya ba, kanka za ka ƙara ma nauyi. Dan uwa musulmi, kasancewa aiki a kanka kake. Kar ka ɗauka cewa wai zuwan ta ne zai sa Wancan ɗaya matar taka idan tana bata ma rai ta daina bata ma rai. A'a, ba usulubi ba ne. Usulubin ta daina bata ma rai ko ta daina yin abin da take yi, dan uwa musulmi, ba ta hanyar ƙara aure ba ne ko kalam. Ta hanyar kamar hanyoyin da zaka warware wannan matsala ce, kamar yadda shari'a ta faɗi, kamar yadda muka faɗi a can baya, kamar yadda muka bayar da magunguna. Idan tana da matsala, ga hanyar da zaka bi ka warware wannan matsala, ba ta hanyar kai mata barazanar wai zaka ƙara mata kishiya ba. Malam ce wa hada, irin wannan magana, mimma la shakka fihi, babu shakka a cikin sa. Yace me yun'akasu ala al-halati an-nafsiyyati lil mar'a, yana sanya zabi da bacin rai da sanya ainihin menene kunci a cikin ainihin ran mata. Fatasaba bilham, sai wannan bakin ciki ya same ta, wannan kata da rashin jin daɗi, alladhi yu'akkara safwal bait, wanda wannan zai tarwatsa ainihin menene tsarin zaman gida cikin jin daɗi, wa yakaddaru, ya sanya zaman cikin gida cikin wahala. Wa man asha fi dunya fala budda an yara min al-aishi ma yasfu wa ma yatakaddara. An gane ko? Yatakaddaru, sai ya sanya ma gidan ainihin rashin jin daɗi, tsanani, wahala, sai ga gidan an kuma ana cikin wahala, ana cikin rashin jin daɗi, dan kana tai mata barazanan wai za ka yi mata kishiya. Wa ta'ishu ma zawjaha fi qalaqin, kullun ta riƙa rayuwa da mijinta cikin tashin hankali, cikin tsoro, wahalatin tawattur, cikin halin da bata san makoma, bata san mafita ba, bata san ina za ta yi ba. Ma ya hamiluha, wannan zai ɗauke ta alal af'al allati tanafi al-ushratu zawjiyya, sai ya ɗauke ta ta koma ta riƙa waɗansu ayyuka wanda zai hana ta yin rayuwa na aure mai daɗi. Wannan shine zai dora ta tun kuɗa ta zuwa ga mai yunafi, sai ya hana mata al'ushratu zawjiyya, sai ya hana mata rayuwar auratayya na daɗi. Kullum idan ta kalle ka kawai sai ta riƙa ganin kamar wannan mugu ne, ai shi wannan azzalimi, kullum yana cewa wai zai kara min kishiya, na yi darantu zai kara mata kishiya, ba ta yi kwalliya ba zai kara mata kishiya, ta je unguwa mashin ya sa ta yi latin dawowa zai kara mata kishiya, yara sun fasa kwano zai kara mata kishiya. Kullum ya sa ta cikin damuwa, cikin tashin hankali. Malai ya ce wannan abun babu kyau. Wabittali ya ce, Malai ya ce daga baya tuhaddithul mashakil bainahuma, sai ga ya haifar da matsala da rikici a tsakaninsu. Malai ya ce wa mushkilatul azwaj, yana da cikin matsalan mazajen aure, annahum, cewa su yalji'una ila misli hadhihi at-tahdidi, suna yawan karkata zuwa ga wannan ainihin tsoratarwa, bi hujjatin, da wai dalilin cewa annaha sabilun li taqwiyil mar'a wa islahi uyubaha, wai wannan hanya ce da zai bi domin ainihin menene li taqwimil mar'a, wai dan ya miƙar da wannan matan ta daina rashin ji, wa islahi uyubaha, dan ta gyara ainihin aibunta da take aikata. Ko kadan wannan ba zai sa ta gyara aibun nata ba. Wal ba'd al akhar, waɗansu daga cikin mazajen kuma suna faɗin wannan magana ne cewa zai ƙara mata kishiya bi qasd al intiqami aw bi ba'a babul inad, wai ta hanyar intiqam, wai ta hanyar ainihin ya miƙar da ita ne. An gane ko? Ya miƙar da ita don ta waye gari ta shiga cikin tetayinta, aw min babul inad, ko kuma hanya ce ta ainihin menene ta hana ta ainihin ta yi barna nan gaba. Malai ce wa hadha suluk, wannan dabi'a min al azwaj, daga cikin mazaje, yunafil mu'ashara bil ma'ruf, ya lalata, ya kawar da tsarin rayuwa da Allah madaukakin sarki ce ku yi mutane wa'azi ko ku yi mu'amala da su da kyautata. Wannan ya saba ma tsarin mu'amala da kyautata, domin munana mata kake, zaluntar da kake da maganganun da kake faɗi. Kuma Qur'ani ya ce mene? Wa ashiruhunna, ku yi mu'amala da su bil ma'ruf, da kyautata. Shi yasa Qur'ani ya ce fa amsikuhunna aw sarrihuhunna bi ma'rufin, ka dawo da ita gidanka idan ka sake ta, ko kuma ka rabu da ita, ka sake ta ta tafi. Kowanne a ciki shi ka yi don Allah, ka ji tsoron Allah. In ka dawo da ita gidanka dan ka cutar da ita ne, Allah madaukin sarki sai ya bi mata hakkinka. Idan kin dawo gidansa ne ko kin aure sa ne dan ki cutar da shi, dan ki bakanta masa, ko kin dawo gidansa bayan kun sako kika dinga bibiya cewa a dawo da ke, domin akwai abin da kike so ki cimma na ki zalunce shi, ki sanya mashi bakin ciki, ki sanya mashi ainihin kunci a cikin rayuwa, Allah madaukin sarki zai kama ki ruwa. Wa shiruhunna bil ma'ruf. Malaman tafsiri suka ce wala aka su kuma mata ku yi mu'amala da mazajen ku bil ma'ruf. To faɗin zan miki kishiya ya saba ma ka'idar menene? Al mu'ashara bil ma'ruf, rayuwa da kyautatawa a tsakanin mata da miji. Malai ce la'annahu hina ma yu'radu hadhihi al-qadiyya, domin duk lokacin da ainihin ya faɗa mata wannan maganan, yu'radu bi nunin indibabin wala hikmata. Malai ce bai taba faɗin wannan maganan ba ta hanyar tsari kyakkyawa da hikima. Duk sanda zai faɗa mata, zai faɗa mata ne ta hanyar haragaru ko ta hanyar jin daɗi yake faɗa mata, ba sai ana cikin faɗa ba, ta hanyar haragaro, ta hanyar ba ta hanyar hikima ba. Wa yakunu sababan, wannan abin sai kaga waya gari ya zanto ya zama dalili fi anna kathiran minan nisa, da yawa daga cikin mata, ya'taridna ala hadhihi alhaqq alladhi shara'ahu Allah ta'ala, suna juya baya, Suna yin fito na fito da wannan shari'ar da Allah madaukakin sarki ya dora mata. Ya'taridna, suna yin fito na fito da me? Da ai masu kishiya. An gane? Saboda an nuna masu cewa ai masu abokiyar zama kamar menene? Kamar ainihin azaba ne, bala'i ne, fitina ne, barazana ce. An gane magana? Har ma an waye gari yanzu a cikin ƙasar mu, an waye gari wai idan aka yi mace kishiya, abin da ake duba sai a ce amma me take ma mijin nata ne ya mata kishiya? Wai haka ake tambaya fa. Amma me ya faru ke ko me ya faru? Me ya faru baki gyara ba har kika waye gari ya maki kishiya? Wai ganin ake wai duk in an ma mace kishiya wai ba ta da kirki ne. Sahabban manzon Allah yawan kirkin matansu yake sa suke masu kawa abokiyar zama, ba rashin kirkin su ba ne. Idan ka ji sahabbai guda 10 sun yi aure, to guda 8 saboda kirkin matansu ne suka yi masu kishiya. Ke ma kamata haka ya kamata ki zama, kai ma kamata haka ya kamata ka zama dan uwa musulmi. Ba kai ƙarin aure ba wai dan ainihin kana so ka azabtar da matanka ne. Ka yi ƙarin aure ne saboda kana son ka bi shari'a ne. Malai ce wa yukhda'u az-zawju idza zanna hadhihi al-uslub. To miji, az-zawju, shi miji ku sani, wa yukhda'u yayi kuskure ibab wannan idan yana tunanin cewa wai anna hadha al-uslub, irin wannan ɗabi'ar, wannan halin, min asalibin da yake bi daga cikin ainihin wato halaye ta'dibul mar'a, wai shine hanyar da zai bi ya gyara mace, wa islahi iwajiha, shine hanyar da zai bi ya gyara karkacewarta. To kai kuskure dan uwa musulmi, ba wannan hanyar ba ne hanyar da za ka gyara matarka. Wa bittali malai ce ka sani daga baya ma hadal uslub, wannan hanyar da ka bi na mata barazana da zaka yi aure, min ar-rajuli da maza suke bi, yu'tharu salbiyan 'ala al-mar'a, yana sa matar ta kangare ne daga baya, salbiyan ta kangare, ta zama mai kunnan kashi. An gane? Har ta waye gani ma kishi an ka gana ma ka je ka yi guda huɗu, ba huɗu aka ce ba, ka kara da ni ka yi guda biyar. Kan hisasiha bi adami al-amana, sai ka waye gari ka gina ta ta zanto ba ta da amana. Wal istiqrar ma az-zawji, ba ta da tabbas cewa akwai zaman ta tsakaninta da mijin. Wa isabataha bil huzni, kullun zaka riƙa sa mata bakin ciki, wal ka'aba da damuwa, bal wal iyadu billah, malai ce Allah ya tsare. Kada mene tarfadul mar'atu karhan li hukmi Allah, har mace tana iya wayan gari ka sanya ta ji ta tsani hukuncin Allah. Da an zo an yi maganan aure an karanto aya, akwai wanda aka bani labari, an rammiya ce, amma yadda mijin yake mata har ta waye gari in tana karatun alkurani, in ta zo wajen faɗin Allah madaukin sarki fankin wa ma tsaba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba, tsallake ayan take ba za ta karanta ba, saboda mijinta yana mata yawan barazanan zai mata aure. Dan kar ta lallashi zuciyarta ma ta karɓa, saboda tsabar fito na fito da dokar Allah, ayar ma ba ta karanta fankihu ma tsaba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba. Duk ran da mijinta ya zo yana karatu ya biyo ta kan wannan aya ya karanta, a ranan ba za ta yi abincin dare ba. Har ganin take ma Allah madaukin sarki akwai wani nau'i na zalunci da ya ce a auri mata guda biyu, guda uku, guda huɗu. Waye ja haka? Kai ne namiji ka ja haka, saboda barazanar da kake ma mace wai sai ka kara mata, sai ka kara mata. Subhanahu fi ta'addud zatihi, sarki ya tabbata zuwa ga Allah wanda yake da zati. Fatakharraja an dinillahi bil kulliyya, idan mace ta waye gari ta tsinci kanta zuwa ga wannan halin, ta tsani dokar Allah, tana fito na fito da dokokin Allah, wa iyadu billah, Allah ka tsare mu. Fatakharaja an dinillahi bil kulliyya, sai ta fita cikin addinin Allah gaba ɗaya, kafirci ya kama ta. Kaga abu bai yi ba kenan ko? Lidhalika, dan haka nan yan bage ya zama wajibi ala zawji ga mazaje an yattaqillaha, ku ji tsoron Allah, wa an yatahalla bil khuluqil husna, ka kwalliyantar da rayuwarka da kyakkyawan ɗabi'a. Ya tahalla, ka kwalliyanta bil khuluqil hasana, da kyakkyawan hali. Wa yahtarimu mushaa'ir zawjatuhu, ka girmama ka martaba rayuwar aurenka da kai da matarka. Wa yura'i mas'alatul ghira indaha, ka zanto mai kiyayewa da kishi game da matarka. Rashin kishi ne zai saka ranka mata barazanan zaka yi mata kishiya. Wa alla yusi'a, kar ka tsananta, kar ka munana ta tabiqin hadhihi alhaqq, wajen kulawa da wannan haƙin alladhi shara'ahu Allah, wanda Allah ya shar'anta. Shine kar kai abusing bin hanyar da zaka waye gari ka ƙara aure, kar kai abusing hanya. An gane? Ka bi hanya kyakkyawa, kar kai abusing hanyar da zaka bi wajen ƙara aure, har mata ta ɗauka cewa azaba ce ba addini ba ne ba. Wala da'i li ayyi kalimatin, kar ka yarda kai magana da wata kalma min sha'ani ha game da sha'anin aure wanda yake ta'akkara saful bait, wanda zai turguda ko zai lankwasa ko zai targada ainihin wato daidaituwa na wannan auren. Kar ka faɗi maganar da zai turguda ainihin daidaituwar zaman auren ku da ita.
Faman arada an yatazawwaja, wanda yake so ya ƙara aure, fala yuhaddada, kare barazana da ƙarin auren, bal yastakhdimu al-uslub, yayi amfani da waɗansu tsare-tsare, al-amthila, irin abin da ya wuce can baya na doka misali, fi suluki hadhihi al-haqqi alladhi sharra'ahu Allah ta'ala, wajen hanyar da zai bi ya tabbatar da wannan tsarin da Allah madaukakin sarki ya shar'anta na cewa a ƙara aure. Wa mimma yajdiru al-isharati ilayhi, ya ɗauka zuwa ga abin da ainihin shari'a ta yi ishara kansa, an ta'arrafa al-mar'a, ya ba matan labari ba da al-haqa'iqi, waɗansu haƙoƙi da ke kanta yake kansa, an hadhihi al-mas'ala, game da mas'ala na meye, ai ta'addudu zawjati, wajen aure mata guda huɗu, ya faɗa mata ribar ta, ya faɗa mata ribar sa, ya faɗa mata amfanin sa, ya faɗa masa amfanin da zai amfana da shi da amfanin da za ta amfana da shi. Kila ba ma kenan ka zo kana faɗa mata amfanin, sai ta ce babu amfanin da zan amfana da dan ka ƙaro min kishiya ko kusa ko nesa. Kai ƙoƙari ka fahimci amfanin da za ta amfana da shi. Duk matan da aka yi mata kishiya akwai amfani mai tarin yawa, akwai hikimomi suna nan birjib, za mu faɗi hikimomin. Idan baka sani ba ɗan uwa musulmi, za mu faɗa maka hikimomin. Malam ya ce hatta tafhamuhu, har matar taka ta fahimci wannan matsala fahman sahihan, kyakkyawan fahimta ba mummunan fahimta ba. Wa yuzalu ma indaha min shubahati hawlahu, har ka waye gari ka kawar mata da menene, da wayannan ainihin shubuhohin wanda ta ɗauka ta zagaye ainihin abin da ya shafi harkar ƙara aure da shi. Ba a cikin tunanin da akwai shubuhohi ba, in ya ƙara aure baya so na kenan, in ya ƙara aure baya ƙaunana, in ya ƙara aure na zama ba mutumin kirki ba kenan, in ya ƙara mini kishiya za a min dariya, za a ɗauka ba na kulawa da shi, ba na kaza. Ka zo ka karantar da ita, ka lallashe ta, ka karanta mata fawa'id ɗin wanda shari'a ta zo da shi, wanda wannan shine zai tabbatar da me ta fahimci cewa ba azaba ba ne, ba musiba ba ne, ba bala'i ba ne. Malai ce mana awwalan, daga cikin na farko ga abin da zaka yi, yambage alal mar'a, ya zama wajibi mace ki sani cewa an ta'arifa, ta san cewa anna ta'addudu, yawan ainihin aure fiye da ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu, shar'ullahi, shari'ar Allah ne. Duk wanda ya fito na fito da shari'ar Allah ya kafirta. Wallahu la yashra, Allah madaukin sarki bai taba shar'antawa ba li khalqihi, ga abin halittansa, illa ma fihi salahun fi dunya, sai abin da zai zanto musu mafita da jin daɗi a gidan duniya, wal akhirah, da farfajiyar kiyama. Dole ki san haka, dole ta san haka, dole ka san haka, dole su ma sauran mutanen duniya su san haka. Allah bai taba shar'anta shari'a ba face akwai maslaha ne a cikin mutane. Yace ku je aikin haji, maslaha ne duniya da farfajiyar kiyama. Yace ku yi azumi, maslaha ne duniya da farfajiyar kiyama. Ku bayar da zakka, maslaha ne duniya da farfajiyar kiyama. Ƙara aure, duniya ne maslaha duniya da farfajiyar kiyama. Yace ku yi sallah, maslaha ne duniya da farfajiyar kiyama. Ku kula da marayu, ku yi, ku yi, ku yi, ku yi duk wa'annan shari'ar da Allah madaukakin sarki shar'anta mana, maslaha ce Allah madaukakin sarki mana duniya da farfajiyar kiyama. An gane? Fa yajibu alaiha, dan haka ne ya zama wajibi ga mace an taslima, ta miƙa wuya ta sakankance li amrihi, da umarnin Allah ne ba umarnin mijinki ba. Wa tarda bi hikmatihi ko bi hukmihi, ta yadda da hikima da hukuncin Allah madaukakin sarki a cikin cewa mijinta yana daman ya ƙara aure. Ka karanta da matanka ta fahimci wannan abin. Idan ta fahimci cewa shari'a ne Allah ya shar'anta, kuma akwai fasaha da hikima da abin da Allah madaukakin sarki ya sanya yi, kuma ba a na fito na fito da shari'ar Allah madaukakin sarki, akwai wani tashin hankali tsakaninka da ita? Saniyan, malai ya ce mana na biyu, Allah ya fi ta'addudi munqisatun aw aiban. Ka gaya mata cewa dan ka ƙara mata kishiya ba na kasu ba ne a wajenta, ba kuma aibu ba ne. A ƙara kishiya ba aibu ba ne, dan a nuna miki ma ƙarin kishiyan ba aibu ba ne. Manzo da suna mata nawa ya zauna da su a lokaci da a tebulo tara. Ba aibu ba ne dan an miki kishiya, dan kin zanna ta harba ita, ba aibu ba ne, ba kuma naqasu ba ne, ba wai kina da gazawa ba ne, ba deficiency ba ne yar uwa musulmi. There is no any sign of deficiency dan mijinki ya waye gari ya kara miki sha. It's a promotion, you are promoted. Allah madaukin sarki ya kara miki matsayi ne da daraja da girma da martaba. Kama yazunnuhu ba'dun nisa, wanda wannan shine tunanin waɗansu daga cikin mata, ai aibu ne ko kuma naqasu ne. Hinama yarawna, ta yadda suke kallon cewa wai anna fi ta'addudi, wai duk wanda aka yi mata kishiya munqasatun, akwai ainihin menene naqasa fi haqqiha, a cikin haƙƙinta. Bal yaqulu ba'dhunna, wadansu ma daga cikin matayen suna ganin cewa ne innahu dana'atan min ar-rijali, wannan ai wulakanci ne da tozarci ne daga wajen mazajen, ya tozarta ya ta wulaƙanta.
Dana'a, wai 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 wannan ma renin wayo ne, ya ma kaskantar da ita kamar ita ya mata kishiya. Wani aboki na ya taba zuwa neman aure, tura shi aka yi, da yar wani shehi ne zai aura. Sun je suna magana ran nan, ana magana sai take ce mishi, amma kuma fa ka san ya kamata kafin a auren nan mu tattauna akan wata matsala mai muhimmanci. Ce mece ce ita? Ce bayan mun yi aure, Allah madaukin sarki ya halatta maka cewa za ka iya auren wata mata har huɗu ma aka ce ka aura. Ya ce ƙwarai haka ne. Sai ce amma, sai ta ce amma ban da irin mu, mu ba a mana kishiya. Ya ce dalili? Ta ce haba, ka kasa fahimtar wace ce ni? Ai na riga na yi fana'i, ai ni da ka gani yanzu zaka aura, Allah ne zaka aura. Magana ai ma Allah kishiya babu, kuma Qur'ani ya hana. Ce da ordinary mace ne irin kowa babu laifi dan kamun kishiya, amma yanzu kai man kishiya haramun ne, ana ma Allah kishiya ne? Ya ce ya ce saboda haka nan magana.
Malam, yadda zahiriya ce ko kawai ra'ayin su?
Wallahi sufiya ce.
To bai gaba malam?
Na'am.
Bai gaba ba?
Yayi gaba. Allah ka ci kansa, ya rasu kuwa. Yayi gaba sai ya aure wata wanda zai iya yi mata kishiya.
Wannan ya yi.
Nata ne fito fili. Haka ne. Mala ya ce wa nukuranu lil jamili wal ushra. Wai mace tana ganin idan mijinta ya karo kisha, wa nukuranu lil jamili, amma rena ma kyanta wayo kenan. Yanzu har akwai wata wanda ta fi ta kyau ne? An gane? Wannan ma ai kaman ya rena ma kyanta wayo kenan. Ita da kyanta ai mata kishiya. Wal ushra ya rena ma ainihin kyakkyawan ɗabi'anta da halin ta kyawawa kenan, har ma sai ya kawo wata. To me ba ta mai? Shi ne sai ka ji mace mijinta zai ƙara sai ka ta ce mai me ba na ma. Ba dan akwai abin da ba kya mai ba ne zai ƙara aure. A'a, shari'a ce. Sai ka ji suna kawa ita wannan shari'ar akwai ta kala daban-daban, me yasa sai wannan ba zai ji wata ba? Akwai asuwaki riƙe mana ai sunna ce. Akwai yawan sallar duha ya riƙe mana ai ita ma sunna ce. Akwai kaza ya riƙe mana ai ita ma sunna ce. Kowace sunna tana da matsayinta, tana da darajarta. Sunnan ya kara aure ya kama ne zai kara dan yana da buƙata. Da za ki gan shi ya tara asuwaki, ya zo gidan ke tara miki asuwaki kamar guda 5,000, ranki zai ɓaci ko ba zai ɓaci ba? In kika yi magana sai ya ce a'a, saboda yana so ya tsaye da sunna ne, in yi waye da dogo gobe da gajere jibe da kaza da kaza. Kila wata matar za ta iya cewa eh kuma kaga akwai hikima cikin haka. To shi ma akwai hikima cikin ƙara auren, ya auri dogo, ya auri gajere, ya auri mai kiba, ya auri siririya. Mala ya ce wala shakka, babu shakka, anna hadha mafhumun, wannan abun fahimta khadi'un ne indahunna, wannan fahimtar a wajen su kuskure ne. Mala ya ce hadha mafhumun khadi'un, wannan kuskuren fahimta ne indahunna a wajen mata, li'anna hadha, domin ƙarin aure haqqun shari'a, haqqi ne shari'a Allah ta'ala, wanda Allah madaukin sarki shar'anta. Karki fito na fito da ƙarin aure. Wa qad aqarra an-nabi sallallahu alaihi wa sallam ashabihi alladhina kanu yu'addiduna fi hayatihi. Manzo Allah sallallahu ya tabbatar da wannan shari'ar ga sahabbansa wanda suka ƙara aure lokacin manzon Allah yana raye, manzon Allah bai hana su ba. Mun ji abu na biyu ne zaka ga ma mace. Salisan, malai ce na uku, al-hikmatu min ta'addud az-zawjat. Ka karanta masa ainihin, ka karanta mata hikimomin da ke cikin ƙara yawan aure. Akwai hikimomi kamar haka. Na farko, ikhtilafu ɗabi'atar rajulu 'anil mar'a. Shi namiji yana da sabanin ɗabi'a da hali da yake da shi wajen mu'amala da kalallukan mata, kowace mace da yadda yake son ta riƙa mu'amala da shi. Farrajulu, shi mutum, aksara ɗalaban lil unsa. Allah ya yi mutum ne mai yawan ainihin miji, namiji mai yawan son ya gaina da mata daban-daban ne. Fil ghalib, a cikin galibin maza. Idan kaga maza guda 10, to takwas ko tara a ciki suna yawan son su ga suna da mata da yawa, suna mu'amala da mata daban-daban. A ciki da kyar zaka samu guda ɗaya shine kawai wanda yake ganin in ya samu mace guda ɗaya kamar ainihin biran sainin ya wadatar. Wa musta'idatun li'ada'in nasali dawil hayatihi. Sannan wani namijin kuma yana da ɗabi'ar yana son ya game yana da ƴaƴa da yawa, dan yana son bayan mutuwarsa a samu ainihin menene, a same shi yana da generation nasil, yana da generation da yawa, kuma generation tsawilan su daɗe. Da haka ne yana ganin sai ya yawaita ƴaƴa sannan za a same su sosai. Illa anna al-mar'ata, sai dai ta mace, takuna musta'idatan lidhalika ila sinn al-50. Ita mace duk in ta shekara 50 Magana haihuwa babu. Shi ko wani yana son ya daɗe yana haihuwa, ya ɗauki tsawon lokaci yana haihuwa. Akwai namijin da zai waye gari ko ya shekara 60, ya shekara 70, yana so ya riƙa ganin shi tare da 'yan ƙananan yara suna wulkitawa, 'ya'yansa ba jikoki ba 'ya'yan wani ba. Da haka wani ya shekara 60, 70, 80 ma ana haihuwa. Na?
Akwai question mark.
Allah ya mutane haka kace akwai question mark?
A kalmar.
Na.
Magana in ta shekara 50 ba za ta haihu ba.
A'a, shi da ya ce mafiya yawan mata, wata in shekara 50 shi kenan magana haihuwa ba.
Ta ɗauke al'ada shi ne ba za ta haihu ba.
A'a.
Amma za ta yi al'ada.
To matan yanzu, to idan ta shekara 50 ma a shari'ance ba a son ta haihu. Saboda ta tsufa wajen haihuwa takan sha bakar wahala, wani lokaci hakan sa su mutu.
Likitan ma sun ce 45.
Wa ba da ha waɗansu ko daga cikin matan yanka tsiro da mahaizuwa, wata kuma za ga haidanta ne ya ɗauke. Ana faɗa maka kalolin matan ne ai. Wata shekara 50, wata ta haidanta ya ɗauke, bai jira ba ne. Da haka nan watan adimu bi waidatil tanasili, sai kwai na haihuwa sai ka waye gari wata kuma ya kare mata, wata kwan haihuwa ne ya kare mata, tana haidan tana komai amma kuma ba za ta haihu saboda wani darura daga cikin darurori. Mahaifan ta samu matsala a daure shi ko mahaifan ya lalace a cire shi ko kuma a'a wata ta sai mahaifanta a cire mata a sa ma wata. Ba ta son ta haihu, wata kuma mahaifanta ya lalace tana son ta haihu. Nawa za ki sai mahaifa na? Naira miliyan 40, sai a cire mahaifanta sai a sa ma wancan sai a bata miliyan 40.
A ke dora da yau ne.
Na? Gane ko? Fa idza kanat zawjatu fi hadhihi la, idan mace ta zawayi gari cikin wancan halayen da muka faɗa, ajizatun an ada'il wazifatu zawjiyya, kaga yana daga cikin me ba za ta ainihin bayar da dukkanin abin da ya kamata ta bayar ba na hakkin miji, domin yana daga cikin abin da mazaje suke so menene haihuwa, min al-injabi shine na ta haihu, au ishba'ir rajul, wani lokaci kuma sai ka samu mace wata matar ba ta kosar da mijinta, ba ta kosar da shi, diyan da aka ya kawo ba ta iya kosar da shi. Fa ma za ya suna yar uwa musulmi, ba za ki haihu ba ko kuma ba za ki iya kosar da mijinki ba, me yanzu me kike son yi? Wa halil afdal, shin abin da yafi an yadumma ilaihi halilatan, shine ki waye gari ya ƙara ta halal, ta'affu nafsahu wa tahsinu farjahu, yanda zai ba al'auransa kariya ya kiyaye mutuncinsa da al'auransa, am ko kuma yattakhidhu khalilatan fil haram, ya samu kwartuwa wanda zai riƙa zuwa yana ainihin biyan buƙatar shi a wajenta. Wanne yafi? Ya kara aure ta hanyar halal ko kuma ya riki kwartuwa wanda zai riƙa zuwa yana biyan buƙatar sa da shi? Ya riki na halal, ke ma kin fi son haka inda da gaske kina son sa. Mali ce daga cikin hikima da ke sa ainihin a waye gari a ƙara aure, wanda mazaje suna da wannan ɗabi'a, tasinin nafs, wani yana so ya zama mutumin kirki, yana so ya tsarkake kansa, kare je ya barna, kare ya zina, mace ɗaya ba za ta wadatar da shi ba. Bakari yujadu, mali ce yana iya faruwa inda ba'adar rijala, waɗansu mazajen bi hukuma ɗabi'atuhum, suna da ɗabi'a nafsiya, wannan halitta ce Allah madaukakin sarki musu, wal badaniya, ku suna da wata ɗabi'a na jiki, ragabatan jinsiyatul jamihatu, shine suna da tsananin buƙatar yawan yin ainihin jima'i. In rubbama kai yana iya hangare la tushbi'uhu imra'atan wahida, mace guda ɗaya ba za ta taɓa wadatar da shi ba. Wala siyama balantana fi ba'd al manatiq al harra, cikin lokacin zafi, dan lokacin zafi maza sun fi buƙatar mata. Fa badala min an yattakhidha khilatan tufsidu alayhi akhlaqahu, maimakon ya je ya riki wata matar ta banza karuwa wanda za ta lallata mai ɗabi'a, abiha lahu, sai aka halafta masa an yashba'a gharizatahu an dariqi halal mashru'a, shine je riƙa biyan bukatarsa yana samun kwanciyar hankali ta hanyar ainihin menene auren mata ta halal. Wa halil afdalu lirrajul, shin yafi dacewa ga namiji, walil mujtami'a, ko kuma yafi dacewa ga al'umma gaba ɗaya, an yuslika ar-rajulu dariqa zina, ya riƙe hanya ta zina, wa ifsadil mujtami'a, ta hanyar da zai riƙa zuwa yana lalata 'ya'yan mutane, am ko kuma an yubi halahu, ko a halatta masa bi rahmatin min Allah, da rahama wajen Allah madauke at-ta'adduda, cewa ya ƙara mata. Idan kin ji cewa mijinki baki yarda ba ya ƙara aure, To idan kika haifi ɗaya na mace, mijin wata saboda ba zai ƙoshi ba kuma ba zai iya aure ba, shi ma matarsa ta hana shi ƙara aure, ya zo ya banka ma ɗiyarki ciki, ya za ki ji? Abin da za ku zagaya kenan ku duba, ‘yan uwa mata. Ku ƙyale mazajen nan su ƙara aure, in suna son su ƙara aure, suna son su yi biyu ne, suna son su yi uku ne, suna son su yi huɗu ne, yana daga cikin hikimomin. Kuma in kika kama mijinki yana magana mai daɗi da wata mata wanda ba aure ba kaza ba, kuma sirrinki ya ɓaci, ya ce zai ƙara aure kuma hankalinki ya tashi, to wanne zai yi a ciki? Ku gaya mana. Mun ba mata assignment, wanne me kuke son mazan su yi? Wanne za su yi maza? So dan uwa musulmi, ƙarin aure ba hanyar da zaka rinka wa matarka barazana ba ne, ka nuna mata shari'a ne, ka faɗa mata hikimomin da ke ciki. Malai ce hikima na uku, alhusula ala dhurriya, wani yana son ya samu ‘ya'ya da yawa. Kada ta kuna zaujatu aqima, wata tana iya zama bakarariya ce, la talidu, ba ta haihuwa, aw maridatan, ko mara lafiya ce, mardan rashin lafiyan da la ruji shifa'u, ba a fatan zai warke mini, za ta warke daga cikin sa. Waya ma'a zalika, duk da haka, raghibatan fi istimrar al-hayati zawjiyya, kuma tana so ta ci gaba da zaman aure, mijin ma yana son ta ci gaba da zaman aure. Wa zawja raghibun fi injabil aulad, shi kuma mijin yana son ya ga an ƙara haihuwa mai aya. Wa fi zawjati, ga mace wannan, allati tadiru shu'unu baiti, yana son ya samu wata matar da kuma za ta rinka kula mai da gida, kuma yana son ya samu matar da za ta riƙa haihuwa, da matar da za ta riƙa kula. Ita ba ta da lafiya, ba za ta iya kula da gidan ba, sai ta ce wai ai sai a ɗauko yan aiki. Akwai mijin da shi in yar aiki ko abinci yar aiki ta yi, sai dai ya ci da haƙuri, baya ci. Ko wanke wanke yar aiki ta yi, ta wanke mai kwano, wani sai dai kaga yayi haƙuri ya ci abincin. Kai yar aiki ta kamar abinci ta aje, wani lokaci wani sai dai ya haƙuri ya ci abincin ba dan yana so ba. Dan kowa da irin kyamarsa.
Ai ba sa da yan aiki su kawo gida abinci.
Ba ta da lafiya, ba za ta iya komai ba, yanzu wa zai riƙa kawo mai har abincin? Shine maganar da malai yake. Wai ba ta son yar aiki ta kawo mai abincin, kuma kika bari yar aiki ta dafa abincin? Sai su ce, "Ah, is under my supervision." What is sort of supervision is this? Ba hauka ba ne? Kina supervision a dafa mijinka abinci? Yar uwa, kar ki bari wani boko ya ma wani ya wani dame ki. Try to be in the kitchen yourself. Ba ke kika san mijinki ba? Ba da shi kuka yi taɗi ba? Ba da shi kuka yi hira ba? Menene taɗin nan? Ba fa zuwa ba ne ai gulma. Menene taɗin nan? Ba fa zuwa ba ne ai maganar banza. A'a. Dama ce aka baku da ke to understand each other. Ba na cin, ni da kika ganin nan, ba na cin ɗan wake. Then you understand that your husband doesn't take ɗan wake. Then you avoid cooking ɗan wake at your home. Ko ba haka ba ne? Ni mace ce wanda wallahi ba na ina son ko da yaushe riƙa ganin mijina a cikin gida. Ba na son namiji mai yawo. You pass the information through yaushe lokacin taɗi, lokacin tattaunawa.
Ni dai sai ka baka.
Da haka nan sai ka kiyaye, ba za ka riƙa yin dare ba, za ka riƙa dawowa. An gane magana? Ni miji ne wanda ba na son almubazzaranci, in za a dafa abinci a dafa shi yadda ya kamata. Sannan ni mutum ne mai son fa daɗi, in ci daɗi. Then you provide da daɗi, ita kuma sai ta dafa maka daɗin. You provide da daɗi, mai aiki wai kina bata instruction, ta je wajen dafa daɗin ta yi barna. In ya zo sai ki rinka zazzara ido. In yayi fada sai ki ce wallahi ba ban ankara ba ne kawai wannan matar ta je ta zuba min gishiri a ciki bayan na zuba. Yes, saboda babu communication tsakanin ki da baki ɗauki mijinki da girma ba. In kin daraja shi zaki tambaye shi me kike so, me kake so. Kin san abin da yake so, kin san abin da baya so, kin san me zaki dafa mai, kin san abin da ba zaki dafa mishi ba. Shine abin da aka bayar. Malin ce fa hal min alkhairi, shin yana daga cikin alkhairi an yarda bi hadhihi alwaqi al'alima, ki yarda irin wannan halin mai tsanani, mijin ke shiga wannan halin mai tsanani, fa yushabu hadhihi alaqima, sai ita fa yushabu hadhihi alaqima, zai zauna ya ci gaba da auren wannan wanda ba ta haihuwa, duna an yula da lahu, ba tare da za ta haihu mai ba, wa hadhihi almarida, ko kuma ya yarda ya ci gaba da wannan mara lafiyan, duna an yakuna lahu man yurida amran manzilahu, ba shi da wanda zai kula mai da gidansa, fa ya hatamila hadha algharam kulluhu wahdahu, ya ɗauki wannan tsanan da wannan tashin hankalin shi kadai. Gharam shine ya ɗauki wannan rudin da tashin hankalin da ainihin wato fadawa cikin irin zurfi na tunani da shauki irin wannan shi kadai, matarsa ba ta iya komai, Amma kuma ta ce kare ƙara aure, matarsa ba ta haihuwa, amma zai ji an ce an yi haihuwa gidan wani, an yi haihuwa gidan wani, wani ‘ya'yansa huɗu, wani ‘ya'yansa biyar, wani ‘ya'yansa tara, wani ‘ya'yansa 12, wani an haifa mai ‘ya'ya, wannan ita ce ta 25 diyar da aka haifa ma. Mali ce hikima na huɗu daga cikin hikimar da ke sa waɗansu majazan suna son su ƙara aure, kada ya kunu ta'addadu takriman li ihdal qaribatin. Wani lokaci ka ƙara auren wacce ka aura girmama ne da daraja ne zuwa ga wannan familin, aw zati rahimin, ko kuma martaba ne zuwa ga wannan dangin, allati mata zawjaha, kila mamaki mijinta ne ya rasu, aw tsallaqaha, ko mijinta ne ya sake ta, walaysa laha man ya'uluha, ba ta da wanda zai kula da ita, ghayra shakhsin mutazawwij, in ba wannan mijin da ya aure ta ba. Ya kara mata daraja, ya kara mata martaba, ya kara mata girma. Mala ya ce ma zambur rajulu, menene zunubin namiji alladhi yusawi bi zawjatihi nakdatan, wanda yake zama cikin ainihin kunci da damuwa, tankada alayhin hayatu, rayuwarsa ta masa da rashin daɗi, lailan naharan, dare da ne, fa imma an yutalliqaha, ko dai ya sake ta, wa tanhara al-usra fi wujud al-auladi, ya karo wata matar, ya nemo wata matar domin yana buƙatar ya samu yawan a'a, ayu zawuju alaiha, ko ya karo mata aure, wanne fi sakin ko auren? Ya sake ta ko ya karo mata kishiya, wanne fi? Ba ya karo ba ya fi? Kai wa rubbama in salaha halaha bi zalika, akwai yiwuwar idan ba mutum ya kirki bace, mutum ba ce ta cika fada, ta cika kaza, akwai yiwuwar idan ya karo mata ainihin yar uwa abokiyar zama, hakan sai sa ta waye gari wani lokaci ta zama mutumin kirki. Fa kathirun minan nisa, da yawa daga cikin mataye, ta khafa, suna jin tsoron menene? Min darratillah, suna jin tsoron ainihin cutarwa daga wajenta. Fa ta'addala sulukiha, da haka nan sai ka waye gari sai ga ta gyara ɗabi'unta, wa taghayyara uslubiha, sai ta gyara irin halayen da take ma a zaujiha tare da mijinta. Malai ce abu na shida, ta'addudu zawjati, ki sani cewa ƙara aure halla amali li mushkilatin aramila, ai an taimaki aramila, bazawara wanda ba ta da miji, an taimake ta an warware mata nata matsalan, ko ba haka ba ne? Wal mutallaqati, ko wacce aka saka. Anan aramila shine wanda mijinta ya mutu ya barta, widow. Yanzu wanda aka mutu aka barta, idan aka aure ta ba an taimake ta ba? Ko kuma wanda aka saka tana garin ba a ciki sai aka auro ta, ba a taimake ta ba? Fa ma za taf'alu al-mar'atu al-mutallaqa aw al-armala, mene ne kike so wannan matar da aka saka ko matar da mijinta ya mutu ya mata, me kike so ta yi? Wa hiya tazalu fi shababiha, kuma gashi an sake ta lokacin tana da yarantanta, ya kike so ta yi an sake ta da yarantanta? Wa ma'lumu, ma ne ya ce abin sani, anna ziwaj, ki sani shi aure yasunuha aniz zina, shine abin da ke ba da kariya daga mutum ya fada zuwa ga zina. Wa anna kathirin min al-amradi ijtima'iyya, malai ce kuma sannan yin aure yana daga cikin abin da ke warware waɗansu rashin lafiya da waɗansu matsaloli na al'umma da ake wayewa bari a same su a ciki. Ni na ga wancan miji na ya gota tana yawan kallon sa, ki bari a aure ta shikenan komai ya wuce. Kuna da maza guda 40 a garin ku, kuma kowane namiji yana da mata, amma kuna da maza guda 10 wanda su kuma ba su da mata, ‘yan mata a garin kuma guda 60 ne, kuma kun ce kar mazan ku su ƙara aure, kuma mazan da ba su da aure guda 10 ne, ‘yan mata da suke yawo guda 60 ne, mazan garin gaba ɗaya guda 50 ne, kuma kun ce kar mazan nan su ƙara aure, kuma kun ce a'a wai bala'i da fitina ba zai auru ba, ba zai faru ba a cikin garin. Zai faru ko ba zai faru ba? Yana ganin yana wulkita, yana wulkita. Idan siririya ta wulkita bata burge shi ba, mai kauri za ta wulkita ta burge shi. Idan mai kauri baka bata burge shi ba, mai kauri fara tana iya wulkitawa ta burge shi. Idan siririya baka bata burge shi ba, siririya fara tana iya wulkitawa ta burge shi. Idan doguwa ga ko doguwa fara mummuna bata burge shi ba, doguwa fara mai kyau tana iya burge shi. Ka san dai a cikin mata 60 sai an samu wannan varieties din ko? Wata gagajarta ga muni ga baki, wata gagajarta ga kyau ga fari, wata gagajarta ga muni ga fari, wata gagajarta ga kyau ga baki. Duk ba ana samu ba? Wani sai ka ji na ce no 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 my man, I like black beauty. Shi yana son baka mai kyau ko? Sai ce ah ina malam ko ba ta da kyau ni dai in ganta farakar. Ba kowa da irin nashi ba?
Wani ya ce ko aljani
Wani ya ce shi ba ruwansa, baka ce fara ce, shi dai ya ganta doguwa. Characteristics ɗinsa kenan, ya ganta menene? Doguwa.
Wani kuma ba abin da ya damai, mummuna ce, mai kyau ce, fara ce, baka ce, mai a'a, shi dai ya ganta menene yan lukuta. Kowa da irin nasa, kowa da yadda yake so. To a cikin guda 60 nan akwai wannan, kuma akwai irin wanda yake so, sai ki hana shi bayan shari'a ya bashi dama. Wa ma za taf'alu hadhihi almar'ati inda ma takunu alatan? Idan macen nan ta waye gari ta zanto menene? Alatan fil ghaliba ala abiha aw akhiha. Ta waye gari kawai ta zanto kamar wata na'ura, kuka kiyarda a aure su, har suka waye gari ta zanto kamar wani na'ura a gidan ubansu ko a wajen ƴan uwansu, ya kuke so a yi da su? Sun zama wani abin da ake kulawa da su, a zo a ba su abinci, su yi wanka, su yi kwaliya, su zauna a cikin gida, babu mijin da za a aura, don ku mata kun hana a aure su. Ana cikin tafiya, ke da kika hana a aura, kina zaune a cikin garin, sai ke ma mijin ki ya mutu. Yanzu kin shiga cikin wanda aka ce ka aura, amma idan mijin wata ya zo yana shinshina ki, sai ki ji cewa Allah madaukin sarki ya taimake ni, zan koma gidan miji. Amma ke san da mijin naki yake dare, kin kirra a aure wata. Tilka idan kismatun, wannan cikin kasan naku da tunanin naku akwai zalunci. Lela mala ya ce dan haka ne kana ta'addada zawjati, yawan mataye, huwa safinatun naja. Ƙara aure jirgin ruwan Annabi Nuhu ne, safinatun naja. Jirgin ruwa ne wanda ke tsiratar da menene? Allati shara'a Allahu al-islama, wannan Allah ya shar'anta a yi ta li hal mushkilati haula'i nisa, dan a taimaki wa'annan matan da ba su da mazaje, dan su ma su samu mazaje. Jirgin ruwan Annabi Nuhu. Mala ya ce wal mar'a al-aqila, mace mai hankali, hiya allati, ita wanda ta takhalla an dabi'atiha, tana ƙoƙarin ta cire ma kanta wannan mugun halin, wa ghirataha, da wannan kishin, wa taslima li amrillah, ta miƙa waya zuwa ga lamarin Allah, hatta tanala rida Allah, hatta samu yardan Allah madaukin sarki, aw ta'lama annaha fi yawmin min al-ayyam, ko kuma ta zauna tunani ne wata rana cikin wata kwanan kafa, yamkina ya yiwa an takuna mithla az-zawjati ath-thaniya, tana iya zama fa ita ce mata ta biyu, bi mauti anha zawjaha, tunda mijinta zai iya mutuwa. Da mata da maza su waye suka fi saurin mutuwa? Maza sun fi saurin mutuwa. Na zo nan kake samun mata ta mutu ta bar miji, amma da yawa kana samun mazaje sun mutu sun barwa. To yanzu ba za ki ji wani abu ba a lokacin da kika zanto ke ce mata ta biyu. Aw an takuna mutallaqa, ko kuma mijin ke sake ki, fatatamanna, sai kaji tana fata tana gorin an ta tazawwaja mithlaha, ita ma ina za ta waye gari ta samu ta aure wani, wa takuna zawjatan saniya, ko da ko na biyu ne ta zanto. Falimadha radiyat an takuna makana zawjatan saniya? Me yasa ke yanzu da mijin ke sake ki ko mijin ke mutu, da aka zo za a aure ki na biyu, kika yi da aure ki na biyu, sai ki ce a'a, ni fa sai mana miji. Walam tarda li ukhtiha, baki zaba mai yar uwarki ba, allati hiya fi amassal hajati lizawji, wanda a lokacin ma ta fi kowa tsananin buƙatar miji, dan ita ba ta da mijin, budurwa ce, amma kin hana aure ta. Ki ɗauki waya ki buga, to ki fita hanyar mijina, in ba haka ba billahi azimi la ilaha illa huwa zaki ji babu daɗi, zaki bar garin nan da asuba. Me take nufi kenan? Za ta yi mata sihiri. Wallahi ina faɗa miki sunan garin ma wallahi zaki daina jin daɗin sa. A faɗi sunan garin sai kin ji hankalinki ya tashi. Aiki ja, za ta je gidan boka kenan ko? To ki ji tsoron Allah, saboda shari'ar Allah kin je kin faɗa zuwa ga kafirci. Ilami ki sani yar uwa musulma, ayyatu hazawjatu, yake yar uwa musulma, annaki hina ma tusa'idina zawjiki fi hadha al-amr, lokacin da kika tsaye wajen ki taimaki mijinki da ya tabbatar da wannan lamarin, li yu'affa imratan muslima, dan ya taimaki wata mata musulma, wa yahfazuha an al-inhirafi, ya taimake ta daga ta fada zuwa ga barna, wa iqtirafir razila, ta waye gari ta zanto ta kusanci mafita da zaman lafiya, fa ya takaffala bi shu'uniha, ya waye gari ya ɗauki nauyin kulawa da lamarinta, yuftahu laki babun min aljanna, take yanke idan kika taimaki mijinki wajen ya ƙara aure, Allah zai buɗe miki ƙofa cikin aljanna. Wa nahnu na'ishu fi hadhihi dunya, mu muna rayuwa ne a gidan duniyar nan, dalilin ta lananalu sal'ata Allah, dan mu samu riba a cikin ƙwallon da Allah madaukin sarki zai sa mana, alghaliya mai tsada, wa hiya aljanna, ita ce aljanna. Duk fatan mu shine mu shiga aljanna. Fa kayf taya tafridina, zaki ƙetare haji fi jannati wajen samun aljanna, ardu has samawati wal ardi, bayan aljanna ne girman ta ya kai girman duniya gaba ɗaya, amma sai ki waye gare ki ganganci ki ƙetare haji wajen yin iskan kare da watsar da hanyar da zaki waye gare ki samu aljanna. Fa kuni, ki kasance awwalu man yusallima bi hadhihi at-tashri'a, ki zanto na farko farkon wanda za su sallama su mika waya wajen karɓan wannan shari'a al-muhakkama wanda Allah ya hukunta mana, wa yubahi bihi, wanda Allah ya ainihin ba da dama a yi, wa ya'tazzu bihi, wanda Allah madaukin sarki ya sa ainihin mene ya karfafi duniya da isha.
Li'annahu min indillahi rabbiki, lalle wannan shari'a daga wajen ubangijinki ne, alladhi ya'lamu ma yuslihuki, wanda ya san abin da zai taimake ki fi dunya wal akhirah, a gidan duniya da farfajiyar kiyama. Ayyatu hazawjatu, yake yar uwa musulma, eh ilami ki sani annaki cewa ke la ajbara ahadan ala ta'addudi, babu wanda ya isa ya yi fin ƙarfi ya ainihin uwa da makarbiya wajen hana ƙara aure. Fa kullu rajulin, ko wani mutum yadari bima yaslihu sha'anahu, ko ya fi kowa kansa sanin cewa menene zai taimake shi a rayuwa, wani ƙarin auren, wani kuma rashin ƙarin auren. Wa yuhaqqaqu sa'adatahu, kowa ya san menene zai taimake shi wajen jin daɗin rayuwa. Na yi wa'azi a wani masallaci satin nan da ya wuce, ran Lahadi ko, na faɗa masa abin da ya faru, ma jara baini wa baina zawjati. Jami'ul unas hunak yata'ajjabun kayf, suna mamakin ta yaya mace za ta faɗi wannan magana, ta yaya mace za ta yi wannan abin. Gaba ɗaya matan suna mamaki. Bugo min waya ta yi, ta ce an yi ma transfer an kuma kai wata jiha, ni kuma yana wata jiha, ɗayar ma tana wani jiha, kana shan wahala a wajen nan. Sai na ga ya kamata in ne wani tunani, sai na yanke shawari, na ce bari in kira ka mai magana a waya. Kana ganin ba za ka samu wata ba ka aure ta a can wanda tana da aikinta a hannu a can wajen, tana da aikinta a hannu, kila ma an yi sa'a tana da gidan da za ka koma kawai ka je ka zauna. Kaga za ka samu sauƙi yanzu, ba za ka riƙa shan wahala ba, gidan haya ka taso ka yi kaza, abinci ma ba za ka riƙa shan wahala kullum sai na buga maka wani tambaye ka ka ci abinci baka ci abinci ba. Na san cewa yanzu kana da mata a can wajen wanda za ka riƙa cin abinci, za ka riƙa kwana a wajen da komai da komai. Kana ganin ba za mu yi haka ba?
Ne mutane.
Suna mamaki ko dai na yi fabricating maganan ne. Wallahi ba, wallahi tallahi abin da muka yi kenan. Sai kawai na kama wani magana daban, na kama wani chapter. Ce na yi magana baka ce kuma ba, baka ji ba ne.
Kana neman aljanna.
Sai wuya ya samu irinsu.
Akwai wasu.
Gaba ɗaya matan wajen suka yi ta mamaki.
Wallahi namiji na wanki ma.
Eh?
Dole su na wanki. One out of many.
One out of million?
Gaskiya.
Na ce mata ba na da buƙatar haka, ta ce a ya kamata. Da ka rinka shan wahala ƙara ka yi. Kalli fa ba fa daɗinta take duba ba, daɗin wa take duba? Daɗin mijinta uban ƴaƴanta. Maslahan mijinta uban ƴaƴanta. Allah madaukin sarki ya musu albarka mata irin wannan. Walakin mala ya ce aradtu an aslada dawa ala hadhihi alqadiyyah almuhimma. Mala ya ce ina son ƙara wani haskakawa a cikin wannan lamari mai muhimmanci. Wa nuwajihu anfusana bi wuduhin, ina so in fuskantar da mu zuwa in yi bayani karara wa bi sarahatan, in buɗe abin karara a gansa. Wa qad yakunu dawa'u marran, malan ka sani da yawan magani yana da ɗaci. Wa qad yakunu dawa'u murran, da yawan magani yana da ɗaci. Walakin labudda min zalika, amma dole ne in kana so ka warke sai ka sha, ko ba sai ka sha maganin ba, sai an buga maka allura ka ji zafi. Amma duk da aka buga maka allura ka ji zafi da komi, me ake so ka yi? Hatta nasafa alwada', har mu waye gari mu siffanta da lafiya, walau aharaja, ko da wannan abin zai mana zaɗi ne. Wani da'ul yadu ala aljarhi, wani lokaci haka ake ɗaukan hannu a kwalba shi akan ciwo, ko walau auja'a, ko da ko za mu ji zafi, za mu ji tsanani akan ciwon, ba gurje shi ake ba, a wanke ciwon, a wanke gwalando, yana jini yana komai, ana gurje shi ana riƙe ka, amma da akwai zafi ko babu zafi? Amma me ake neman maka? Maslaha ake nema. Haka nan yar uwa musulma, akwai zafi a maki kici, amma maslaha ake nema namijin ki da kuma ke karan kanki. Kun gane abin da malam yake magana? Wa ya ayyuhaz zawju, malam ya dawo kan mijin zai mar bulala. Ya kai wannan mijin, in kunta targabu fi ta'addudi, in dai har Allah mutumin sarki yayi ka mutum ne mai yawan son ya ƙara aure, fa yan baki ya zan wajibi akan ka an tudarrisa al'amru, dole kai karatu akan ƙarin aure, wala tata'ajjal fihi, kar kai gaggawa kawai shikenan da kaga dan gidan, dan kaga yar gidan mudi tana ratsawa, ka ganta tana jin ainihin yarinta, tana jin ta ainihin shekaru yana kai mata, ta kai matuƙa, kana jin cewa ka kosa ka ji ka aure ta, sai kai gaggawa ka je ka aure ta. A'a, kai karatu akan aure. Wata shawar, kai shawara ikhwanika da yan uwanka, mimman tafiqa fihim, amma cikin yan uwanka wanda ka yarda da imanin su, mimman tafiqa fihim, wanda ka yarda da imanin su, mutanen kirki ne. Idan babu, ka je ka samu malami ku magana da shi, mutumin kirki. Wala mani'a, malami ce babu laifi An tastafti ahlal ilm, kaje ka tambayi fatawa wajen malamai wanda suka san lamarin. La'annahum, domin su, a'lamu bi halik, sun fi ka sanin yadda kake, wa a'rifu bi shu'uni hayatik, sun fi ka sanin lamarin rayuwa, za su karanta maka shi. Shekarun ka na, shekaru na kaza, yaushe kai aure, shekara na kaza da yin aure, me yaya abin da kake samu na hidima, kaza da kaza nake, yaya kaza kaza kaza. In ga karanta mai gaba ɗaya, sai malami ya sanya shi akan sikeli, sai warware maka matsala, ya warware maka matsala. Gane ko? Wahazur, mala ya ce ina ma faɗa ya kai dan uwa ma aboci son ƙara aure, an ta tazawwaja thaniya, ina ma faɗa ka guji ƙara aure na biyu, wa tufsidul ula, in dai ka tabbatar da cewa zai lalata lamarin aure na farko. Kama huwa sha'anu kathiru mimman yuridu ta'addud, kamar yadda yake faruwa da yawa daga cikin mazajen yanzu, da ya aure na biyu sai ga an zuba ma na farko mai ko. To idan haka zai faru, ka ci tsoron Allah. Wa ziwaju Thani, ƙarin aure na biyu, qa'imun ala maslahatin, dole ka yi shi ne domin samun maslaha, walaysa qa'iman ala al-ifsadi, asalin sa ba an samar da shi ba ne a yi sa domin lalatawa. Fa idza adabika al-amru ala ad-darari, idan abu ya zama wajibi, ya zama tilas akan ka sai ka ƙara aure, fal baqa'u, ko ya zanto wajibi, ya zanto ba wajibi ba tilas ba akan ka wajen ƙara aure, fal baqa'u ala al-wahida aslama ladaika, tsayawarka da mata guda ɗaya shine abin da ya zanto daidai. Kar ka waye gari kaga kai yanzu tana kai ma kuɗin manja, kuɗin man gyaɗa, kuɗin fiyo wata, kawai duk mutanen unguwa wajen ka suke siya, kai dan nan sai ka ce za ka ƙara aure. A'a.
Allahu Akbar.
Dan waje.
Mashe. Mashe. Mashe.
Saboda haka nan ba shi ba ne, a'a, abu a hankali wajen ƙara aure. Kara ga shikenan dan jari ya ƙaru sai ya ƙara aure. A'a, abu a hankali. Shine malai ya ce khitaman, rufe ƙofa, bari mu rufe magana. Idza kunta la tarahu fi ta'addudi, in ka san baka da niyan ƙara aure, fala tu'anida zawjatuka, kar ka wahalar da matanka, kar ka wulaƙanta matanka, kar ka tozarta matanta, wata haddadaha, kar ka tsoratar da ita zaka ƙara aure. Wattaqillaha, ka ji tsoron Allah, waltazimu da adabu ma'aha, ka riƙe kyakkyawan hali da kyakkyawan ɗabi'a tsakaninka da matanka dan a samu zaman lafiya, a samu kwanciyar hankali. Ba shikenan ya ƙare ba? Malai ce ba a ma mata barazana da yawan za a ƙara mata kishiya. Za mu tsaya a nan.
Kuma akwai abin da bai faɗi ba da nake tunanin yana da amfani.
Kamar?
Wata sa'in idan akwai matsala a auren farkon aka yi na biyu kamar yana.
Malam ya yi magana a can wajen, baka dai ji ba ne. Ya ce wani lokaci ƙara aure yana zama maslaha da dalilin da ita matar ta biyu take iya zama mutumin kirki ta dawo ta gyara. Ya faɗi ya ce.
Ya faɗa.
Shi ne ya ce yana iya zama miki maslaha ke yar uwa, wannan matsalolin naki saboda mata yar uwarki da aka kawo, saboda gudun kar ta raina ki, gudun kar ki zanto kaza da kaza, sai ki gyara wayannan matsalolin, kin samu mafita. Allah madaukakin sarki mana jagora.